Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 7. Kwana 7 cif da gama bikin nasa, sai ga Yaya Buhari ya zo gida da daddare tare da amaryar shi, wai ya kawo ta ta gaida Inna. Ranar Inna ta rasa inda za ta sanya kanta don daɗi, ga kunya da ya lulluɓe ta, sai wani faɗan daɗi take yi. Don me ka fito da yarinyar cikin sanyin nan, abin da ko gajiyar hidimar nan ba ta gama fita a jikinta ba. Shi ma Yaya Buharin wani irin murmushi yake yi, mai bayyanar da tsananin son matar shi da yake yi, ga shi kuma bini-bini sai ka ga idon shi a kanta yake, sai dai ita ce take sunkuye nuna alamar jin kunya. Ai gara ka tashi ka tafi, sanyi ya yi yawa, ga daren mai duhu ne. Tana faɗin hakan ta shiga leƙe-leƙen ƙarƙashin gadonta, ta jawo kwalbar turaren wuta na Maiduguri ta miƙa min ta ce in riƙe mata in yi musu rakiya. Ta yi wa Inna godiya ta miƙe ta tafi. Na bi bayansu muna ƙofar gida na yi musu sallama. Ina sauri na kulle ƙofar gidan namu na dawo ɗakin Inna har ta ɗare gadonta wai za ta kwanta. Na ce mata ba ki ga abin da aka ajiye miki ba ne a nan? Na ɗauki food flask da ta ajiye na buɗe. Wani irin gasasshen nama ne da aka yi shi fai-fai-fai. Na ce kai Yaya Buhari ya zama babban mutum, irin wannan abin daɗin yake ci. Inna ta yi murmushin jin daɗi bayan ta kai yankan naman da na miƙa mata bakinta. Ta tauna ta ce i, ai shi arziki kamar haɓo yake, in har Allah ya kawo shi to amma sai ka yi haƙuri, in ba ka yi haƙuri ba sai ka yi gaba ka baro arzikin naka a baya. Tun da Yaya Buhari ya yi auren nan al'amuran gidanmu suka soma sauyawa. Misali, ya bar awo ya koma ajiye mana buhunan hatsi, muka kuma rage cin miyar lami, ga shi kuma kullum a cikin kyautata min yake, sai goma zai gan ni, to sai goma zai tambayi damuwata, in na faɗa ya yi min abin da na nema. Amma hakan bai sa na iya rabuwa da Ladi ba, duk da can cikin zuciyata ina son rabuwar da ita. Ko da yake dai, a yanzu na soma yarda da maganar Ladi ta cewar ba ta da wata manufa ta cuta a kaina, tunda ban taɓa ganin wani abin da ta taɓa yi don ta cuce ni ba. Amma dai ina son rabuwa da ita, saboda in faranta ran Yaya Buhari. A makaranta a yanzu ina aji 6 ne, ita ma Ladin ba ta bar makarantar ba, tana maimaita aji, wai za ta gyara takardunta ne, don jarrabawarta ba ta yi kyau ba a wannan lokacin. Babu wani abin da ban iya ba cikin sakarci da iya shege na 'yan matan da Ladi ke tarbiyyantarwa. Ga ni dai dama 'yar ƙanƙanuwar kwalliya zan yi in yi kyau na ban mamaki da ɗaukar hankali, don haka ko wani abin za ta yi, ni ce a kan gaba, sai Jamila da Talatuwa su biyo baya don su ma suna ji da kansu, sannan sauran yaran. Kullum ina jin mamakin yadda take iya kashe wa 'ya'yan jama'ar da ba ta haɗa komai da su ba kuɗi, idan na tuna abin da na ga tana yi wa mahaifiyarta a lokacin da na je gidansu. Sannan wani abin da ya fi komai ba ni mamaki shi ne inda take samun kuɗaɗen da take tafiyar da al'amuranta. Sau biyu dai ina tambayar ta tana ce min sata take yi, ko da yake dai na san wannan amsar gatse take ba ni. A yau na sake yarda za ni gidan su Ladi a karo na biyu a zamanmu, saboda shirye-shiryen wani biki da muke yi na taya wani wanda Ladin ta ce yayanta ne murnar cikar shekarun shi. Ga shi kuma na yarda zan je fatin da za a yi, don na je wani fatin na ji daɗin shi. Hikimar da na yi na je ɗin kuma ta yi daidai, tunda ba a kama ni ba. Mun isa gidan su Ladi wajen 11, hankalina kuma a kwance. Ban damu da daɗewar da za a ga na yi ba, don in ma Inna ta tambayen zan iya cewa a gidan Yaya Buhari na tsaya. Muna ɗakin Laran muna ciye-ciye, don ita ba ka raba ta da abin taɓawa a ɗakinta. Muna kuma sakarcinmu muna dariya. Sai ta ce in raka ta kasuwa. Na ce mata gaskiya babu inda za ni, don ba zan je in gamu da Yaya Buhari ba a hanya. Sai maza ta ce i ai kuwa kina da gaskiya, ke Jamila ku zo mu je. Da za su fita sai Ladi ta ja ƙofa ta kulle ni ta waje da ɗan makulli, tamkar babu kowa a ciki. Ni kuwa da na ga haka, sai kawai na kashe wutar ɗakin da kallon na gyara na kwanta don in yi barci, saboda in ji daɗin fatin da muke shirin zuwa. Har na fara kamar zan yi barcin sai na ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar da ɗan makulli. Na yi zaton ko sun dawo ne, don haka na buɗe ido in ga shigowarsu. Sai kawai na ga Maman Ladi ta shigo, cikin sanda tana 'yan maganganunta, saboda ba ta lura ina kwance a ɗakin ba. Ja'irar yarinya kawai mara imani da tausayi, sai dai in rinƙa ganin ki kina shigowa gida da jakkunan kuɗi amma ba za ki raba ki ba ni nawa ba. In na yi magana ki ce ni ma in fita in fita in nemo.
Idan abin da sauƙi. Yo to inda lokacin da nake fitinanna ke har kya yi magana, ko inda ba ki samu na haife ki ba, ina za ki samu abin da kike samu? Ta buɗe bokitin nama ta ɗibi na ɗiba, ta kulle a ɗan kwalin da ta shigo da shi a hannunta. Duk wani abin da ta buɗe ta gani sai da ta ɗiba, tana yi kuma tana magana. Ai in kin san wata baki san wata ba. Sau 10 za ki canza kwaɗo, sau 10 ni ma zan sa a yi min ɗan makullin. Ta yi maza ta hankaɗa katifa za ta ɗebi kuɗi a inda nake ganin Ladi tana ajiyewa, sai kawai muka yi ido huɗu ni da ita. Cikin rawar jiki ta ja da baya ta je ta faɗi a ƙasa, tamkar wata 'yar bori. Ta shiga furze-furzen yawu. Ni kuwa ban tsaya na gama ganin abin mamakin nata ba, sai kawai na miƙe na yi waje, na bar mata ɗakin na kama hanyar gidan Yaya Buhari, don in ɗan leƙa ta kafin in wuce gida, don kar in ce mata na je ban je ba, asirina ya tonu. Kan wani abin da za ta tambaye ni, musamman da yake na san hankalinta yana kan Raihana, don laulayin ciki take yi. Da daddare wajen 11n dare muna ɗakin Ladi, mun sha kwalliya. Wata shegiyar riga ce a jikina. Ladi ce ta siyo ta cikin sayayyar da ta fita ta yi da rana, 'yar ƙanƙanuwa ce ƙwarai, hannuwanta kuma na shimi, ita da siket ɗinta duka ba su ƙarasa gwiwa ba, ga ta a ƙasanta an yi ta a sake. Gashin kaina a tsefe yake, na taje shi na sake shi ya zuba har gadon bayana, ban riƙe shi da komai ba, in ban da tafkeken ribon ɗin da na dutse tsakiyar kaina da shi, ga shi kowa ya ga gashin ya san na asali ne, don ban taɓa yarda na sanya mishi relaxer ba. 'Yan kunne da abin wuya gami da abin hannu da zobunan da ke jikina duk sun dace ne ya sa na sanya su. Ga takalman ƙafata masu tsini da kuma kyau, ina riƙe da 'yar jakarsu a hannuna. Ladi ta kalle ni ta ce, "Wow!" Da ƙarfinta ta zuba min ido na wani lokaci, kafin jimawa kaɗan ta saki wani irin murmushi. Ni yaya aka yi ne ɗazu kika fita kika tafi, kuma na samu ɗakin a kulle kamar yadda na bar shi? Ban kalle ta ba, ina kallon madubi, saboda gyara leɓɓan bakina nake yi, na ce mata, jingina da bango nai na ɓace, sai na ɓulla a gidanmu. Ta sake kallo na ta saki wani murmushi ta ce, don kin ce kin yi abin da ya fi haka ba zan yi musu ba, saboda na san ke ɗin 'yar baiwa ce. A wurin fati sai da muka cashe sosai, sannan aka zazzauna. DJ yana ci gaba da gabatar da al'amura cikin yanayi na iya shege da raha da ban dariya, inda aka gabatar da wani gwani guda ɗaya da aka ba shi umarnin zaga 'yan matan da ke wurin duka, ya fiddo guda uku. Na farko dai ita ce wacce ta fi kowacce iya kwalliya, na biyu kuma ta fi kowacce kyau, sannan na uku ta fi kowacce iya taka rawa. Ya shiga zaga 'yan mata yana duba su, cikin yanayi na zolaya da iya shege da ba da dariya. Daga can baya kuma ga wani sauti mai daɗi yana tashi a hankali. Ni kam hankalina yana wurin wani mutumi da ya dame ni da roƙon in fito mu ɗan taka rawa ni da shi, ina ƙi. Sai kawai na ga mutumin nan ya kama hannuna yana nuna ni a matsayin yarinyar da ya zaɓa wacce kwalliyarta ta fi ta kowa burgewa. Gaba ɗaya ɗakin ya kaure da tafi da sowa, kafin aka koma aka shiga zaɓe na biyu. Daga ƙarshe dai ni na cinye dukka zaɓen nashi guda uku. Ya zaɓe ni mafi kowacce iya kwalliya, na fi kowacce kyau, na fi kowacce iya rawa. Abin da ya yi matuƙar baƙanta ran Talatuwa har ta kasa yin shiru ta shiga cewa, wannan ma ai ya zama hauka abin nashi, tunda gaba ɗaya zaɓen nashi ni na cinye, don haka sai na daure na fito don mu taka rawa ni da shi. A zaɓi kuma gwani a tsakanin mu biyun. Muna cikin takawa yayin da ake ta sauya mana sautocin kiɗa, mu kuma muna canza rawar. Sai kawai ga Amiru abokin Yaya Buhari a gabana yana tsaye. Muna haɗa ido ni da shi ya buɗe baki cikin wata irin matsananciyar kaɗuwa da tsananin mamaki ya ce min, "Raihan!" Na tsaya ni ma ina kallon shi, bayan na yi maza na ɓoye tsoratar da na yi. Gaba ɗaya ɗakin kuma ya yi tsit, ni da shi kawai aka zuba wa ido. "Rahina," ya sake kiran sunan cikin tsananin mamaki, "ko ba ke ba ce? Ina magana kin yi shiru." Tambayar tashi ta bani wata dama da na sakar mishi wani irin lallausan murmushi. Na ce mishi ba ita ba ce, kama ne kawai. Sai da ya yi shol ɗin jin abin da na gaya mishi. Da ƙarfi ya sake kiran sunana, "Rahina, ni kike cewa kama ne?" Saurayin da nake rawa da shi ya maza ya katse shi ta hanyar cewa, "Kai gafara ka ba mutane wuri, wannan ba Rahinar ka ba ce, an ce maka kama ne kawai, don haka ya ishe ka." Samarin wurin suna jin kalmar ya ishe kan suka taso mishi, suna cewa, "I ya ishe ka ɗan iska, muna cikin sha'aninmu ka zo ka katse mu, fita ka ba mu wuri, yi waje ka nemi Rahinarka a can."
Wannan ba takan ba ce. Sumsum ya kama hanyar fita, saboda sanin da ya yi kalma ɗaya zai ƙara a kan na baya da ya yi su rufar mishi da duka. Ina ganin ya bar wurin na kalli abokin rawar nawa na ce mishi, maza kai ni gida maza-maza, in ka bar shi ya riga ni zuwa ba zan sake rawa da kai ba. Yana jin na faɗi haka ya kama hannuna da gudu muka yi waje, tamkar ya taɓa sanin gidan namu. Ni kaina saboda kiɗimewa na manta yau ma na fara ganin shi. Da gudu ya figi motar tashi, ni kam ban iya cewa komai ba, sai addu'o'i kawai nake ta karantowa. Ladi ce mai nuna mishi yi nan bi nan, kwanar dama, miƙewa gabas har muka isa gida. Na yi maza na haura katangarmu da ke rushe, ban bi ta ƙofar gida ba, dama kuma ba ta ƙofar gidan na fito ba. Da sauri na tuɓe kayan jikina na buɗe shaddar gidanmu na jefa su a ciki. Na shiga ɗakina a hankali na ɗauki kayan da na wuni da su na sanya, na goge fuskata. Kafin na yi maza na maida kitso huɗun da ke kaina a wunin ranar, na hau katifata na kwanta. Ban sa sakata a ƙofata ba, don dama an hana ni kulle kaina, saboda wai nauyin bacci ne da ni. Na jawo bargona na kwanta. Ina kwantawa sai kawai na ji ana dukan ƙofar gidanmu. Na tabbatar zuwa ya yi ya gaya wa Yaya Buhari. Inna ta fito daga ɗakin ta riƙe da fitila, tana salati ta nufi zaure don ta ji wa ke buga mana ƙofa a wannan tsohon daren. Ina ji Yaya Buhari ya ce mata, "Ni ne Inna, buɗe min ƙofa in shigo." Tana ƙoƙarin buɗewa tana tambayar shi, in ce ko dai ba jikin yarinyar nan ba ne ya yi tsanani? Ya ce mata a'a. Suka shigo tsakar gida tare su uku, shi da ita da Amiru. "Lafiya dai ko?" A hankali cikin murya mai sanyi ya ce mata, "Amiru ne ya yi min waya yanzu cewar yanzun nan ya baro Rahina a wani gidan rawa, shi ne na ce mishi to ya zo ya ɗauke ni mu je gidan rawar tare, tunda ni ba abin hawa ne da ni ba, ba kuma sanin gidan rawar na yi ba. Shi ne ya ce ba zai iya komawa gidan rawar ba, don yana tsoron abin da za su yi mishi. Shi ne na ce to ya kawo ni gida in gani, Rahinar ce a can ko kuwa kamar ne ta mai yanda suka gaya mishi." Inna ta kama salati tana faɗin iko sai Allah. Ta tura ƙofa ta shigo ɗakin nawa, tana haska katifata da fitilar hannunta. Sai na ji ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To an gode wa Allah ba ita ba ce, ga ta nan a kwance tana barci." Ya ce, "To taso ta ta fito." Ina jin Amiru yana cewa a'a bar ta mana, Yaya Buhari ya ce a'a a taso ta. Tashi sosai aka yi min kafin na yi miƙa ina salati. Na fito waje da fuskata a yanayin mai bacci, ina kuma soshe-soshe. Haka nan ban ɗaura kaina ba, don dai Amiru ya ga kitsona. Ikon Allah, wannan kama da yawa yake to ai. Kwabo da kwabo ne kawai kalaman Amiru kenan. Yaya Buhari ya ce mishi mu tafi. Suka kama hanya suka fita. Ni ma na koma ɗakina. Aka bar Inna da kulle gida. Washegari da duku-duku kai ka ce a masallacin unguwarmu ya yi sallah don sammako, sai ga shi a gidanmu har cikin ɗakina ya shigo. Bai yi wata magana ba sai ce min ya yi, "Kwashe kayanki ki koma can gidan da zama." To masu sauraro.